In dai batun ilimi ne na zamani har ma da addini, ku kuke gaba.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare a cikin shiri na musamman. Shirin da za mu kawo muku batutuwan da suka shafi wato shugaban makarantar kwalejin ilimin fasaha da ke garin Bichi, Professor Bashir Muhammad Fage MNI, wanda yake dab da barin kujerarsa, domin kawo muku irin abubuwan da ya yi na ƙoƙarin ganin makarantar ta haɓaka tare da nasarorin da kuma aka samu a lokacin jagorancinsa.
Gaskiya ne.
Suna na Zahraddeen Abdullahi Bichi, tare da ni akwai ɗan uwa abokin aiki
Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe.
Tare kuma da gudunmuwar wato Abubakar Lawan. Wannan shiri da kuke kallo zai zo gare ku.
Gaskiya.
Wato Muhammad Professor Bashir Muhammad Fage MNI ya riƙe makarantar kwalejin ilimin fasaha tun daga shekara ta 2015 har ya zuwa shekara ta 2023.
Malam Zahraddeen.
Kuma a cikin wannan jagorancin da ya samu nasarori kala daban-daban.
Gaskiya ne.
Waɗanda waɗannan nasarorin nasarori ne wanda duk wani wanda yake da alaƙa da makarantar zai yi alfahari da su.
Gaskiya ne.
Kamar na san kai ma kanka ka san wasu daga ciki.
Babu shakka, ƙwarai kuwa, tunda ai yayi gwagwarmaya, ko a ce ana ciki, tunda dai an taho shekarar bankwana ne. Amma daga wancan lokacin zuwa yanzu an yi gwagwarmaya da dama.
To wato a cikin nasarorin da ya samu, ita makarantar kwalejin ilimin fasaha da ke garin Bichi, abin da aka santa da matsugunninta da inda take koyar da ɗalibanta a ƙaramar hukumar Bichi ne. Kuma ƙaramar hukumar Bichin a zuwansa ya samu nasarar ƙara mata gurare na ƙananan hukumomi aƙalla kimanin guda huɗu.
To na'am.
Baya da kuma matsugunninta na dindindin wanda yake a ƙaramar hukumar Bichin akan titin Gwarzo Road. Zuwan Professor Bashir Muhammad Fage MNI ya samu nasarar kawo gine-gine waɗanda aka zo aka yi a garin Ganduje da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Gaskiya ne wannan.
Bayan nan akwai kuma Kunci, akwai Kabo, akwai Shanono.
Ƙwarai ma.
Wanda duka daga ciki waɗannan an gina gurare ne inda za a je reshen nata a horar da mutane sana'o'i irin masu zaman kansu, waɗanda mutum zai koyi sana'a ya je ci gaba da dogaro da kansa.
Ka san wannan ba ƙaramar hikima ba ce. Entrepreneur.
To sannan kuma ya yi ƙoƙarin ganin duk yadda zai yi don kawo sababbin gine-gine a matsuguninta na dindindin, wanda yaro ɗan shekara 30 wani ma bai san makarantar tana da fili wanda yake na matsuguni na dindindin ba, saboda ko bulo ba a sa ba. Amma a zamaninsa an fai ƙoƙari an kawo bulan, an saka, an yi ginin, an fitar da tsangayu daban-daban da gurin kwanan ɗalibai, an zagaye makarantar, kai har ma da ofishin gudanarwa na makarantar wanda aka fi sani da admin A gurin an samar da shi.
Admin ba? Gaskiya ne wannan.
Sannan akwai tankunan ruwa da inji na wuta da tituna da katafariyar ƙofa da ma'aikata masu gadi da masu shara da kuma wato manyan ma'aikata.
Na'am. Kenan za mu iya cewa zuwan Profesa Bashir Muhammad Fage MNI ba ƙaramin ci gaba ya haifar ba.
Eh, ni kana ba mu sani ba sai a binciken da muka yi na wannan gidan rediyon Express.
gida Gaskiya ne wannan.
A nan muka gano wasu abubuwa. Saboda Professor Bashir Muhammad Fage, cikin irin abubuwan da ya yi, ma'aikatan da ya zo ya samu a kwalejin ilimin fasaha da ke garin Bichi, ana kyautata zaton cewa ba su wuce irin mutum kimanin 500 ko 500 da ɗoriya ba. Amma zuwan sa ya yi ƙoƙarin ganin ya ninka har ma sun wuce, tunda sun koma kusan mutum 1,300.
A ƙwarai mako, ai an ninka za a ci.
Kuma su ma'aikatan waɗancan da fa masu koyarwa da kuma ma'aikatan da suke yin aiki na ofis, ma'ana academic staff kenan da non academic, su ne waɗanda wancan ƙididdiga da na gaya muku.
Aka faɗa.
Sannan kuma da ya zo ya ƙoƙari ya ga ya bunƙasa sun kai kimanin mutum 1,300 a wurin. To kaga nan ma an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Ba ƙaramar nasara ba ce wannan.
Sannan ya yi ƙoƙarin ganin sanda ya zo ga ana fama da yadda za a samu yadda za a yi yara su gudanar da jarabawa ko kuma musamman kwamfutoci na ɗaukar jarabawa irin ta laptop da kuma koyo na zahiri waɗanda ake cewa na gwaji, wanda ake cewa practical.
Na'urorin da za a yi. Practical.
Kwamfutoci sun yi ƙaranci, saboda ana da kwamfuta a lokacin bata wuce guda 80 ba a makarantar. To amma ya yi ƙoƙarin ganin kwamfutocin na ya ƙara guda 200 waɗanda yara za su samu sauƙin abin nan.
Turkash.
Kuma a cikin 80 ɗin, a cikinsu akwai masu 'yan matsaloli.
Wato kenan an ninka aka sake ƙarawa, tunda 80 aka samu wajen 200. Gaskiya ne wannan.
Sannan fa bugu da ƙari, Professor Bashir Muhammad Fage bai tsaya a nan ba, sai da ya samar da Abin da ake cewa mobility, wanda da Hausa muke cewa motoci.
Motoci.
Na transport, na zirga-zirga.
Zirga-zirga ba.
Saboda akwai manya-manyan motoci da aka samar waɗanda irin ƙare gudun ka ne wajen ganin ka kai ƙarshen tsawonta, da ƙyar take kwana, da kuma tankuna na ruwa. An kuma samar da motoci musamman ga ɗalibai. An samar da motocin da suke ɗaukar ɗalibai daga nan zuwa can, daga can zuwa nan. Sannan ya yi ƙoƙarin sabunta shi kanshi titin cikin makarantar.
An ɗan yi ji daɗin yin zirga-zirgar a kai.
An yi wasu Kuma ya zo tarar da kasuwa da makaranta tana haɗe, ce ba zai yiwu ba. Wannan kasuwar sai an raba ta da makaranta.
Kowanne muhallinsa daban.
Yawwa, sai an zagaye ta. Saboda haka kasuwar cikin makaranta ita ma sai da aka yi mata katangar da aka ware ta daban. In ka shiga ta nan, ka shiga cikin kasuwa. Photocopy za ka yi, biskit za ka siyo, sabulu, ko ma dai me ka shiga. In ka fito nan, ka fito gurin ɗaukar darasi.
Ya zama irin mini market kenan.
Sai da ƙwarai.
Wajen training daban, wajen sayayya daban.
Yawwa.
Kaga babu raba hankali kenan.
Ba raba hankali.
To ai dama ka san saka ƙwarya a gurbinta yana da matuƙar amfani. Shi Professor Bashir Muhammad Fage, MNI, Professor fa aka ce. Saboda haka akwai dogon nazari da tunanin menene zai hana karatun kuma menene zai samar da cigaba.
Shehu malami ke.
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Wato abin da zai burge ka. A duk sanda ka je ka ga yadda yake mu'amala da shi da sauran abokanan aiki, tun daga kan lakcarorin da suke koyarwa, wanda aka fi sani da lecturers, da kuma non-academic staff, ma'ana ma'aikatan office.
ma'aikata Lecturer.
Za ka ga duka yana da kyakkyawar ɗabi'a da su.
To akwai kyakkyawar alaƙa ta zamantakewa. Ka san wannan yana ƙara ƙwarin aiki. Kowa ya zage ya aiki lokacin da aka ce shugaba ka zama nasa.
Sannan da ƙoƙari dai wajen ganin ya sabunta wasu guraren. Tunda kamar wajen ɗaukar lecture na makarantar babban lecture theatre, ya yi ƙoƙari wajen ganin ya sabunta.
Manyan ɗakunan ke na ɗaukar darasi.
Eh, to ya yi ƙoƙarin ganin ya sabunta kan da ya je. 'Yan matsalolin da suke ciki an yi 'yan gyare-gyare. Sannan akwai twin theatre, wata tiyata wadda ake cewa twin theatre, ma'ana 'yan biyu kenan.
Yan biyu ba.
Eh, ita ma ya yi ƙoƙari ganin ta ɗan tafi, ya yi ƙoƙari ya samu, ya yi ƙoƙari ya sabunta ta da kuma ETF.
Tagwayen tiyatoci, Na fahimta.
Ita kanta ETF ya yi ƙoƙarin ganin ya sabunta wannan guraren. Sannan akwai tiyata da aka ɗauko aikinta, ita ma an ƙarasa ta a lokacin. Ma'ana technical theatre. Ta can wacce take a cikin School of Technical, ma'ana ɓangaren
Su ba to injiniyoyin kenan koyan Fasaha.
ɓangaren makarantar fasaha. To wannan ya yi ƙoƙari, wadda wannan gurin guri ne da yake ɗaukar ɗalibai ƙare kallon ka.
Kuma ka san fa darasi ne mai matuƙar muhimmanci wadda samun sa da a ce wannan ɓangaren tuntuni an bunƙasa shi, to da da yawan abubuwa ba za mu tafi wata ƙasar ma mu siyo ba.
To ai shine Saboda ka san su ɓangaren fasaha barin su ake a baya.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa.
Shi yasa lokacin da ya zo, zagayen da ya fara yi na farko, inda ya fara taɓawa ɓangaren kwanan ɗalibai ne mata. Dan ya shiga ya ga gurin kwanan ɗalibai mata da na maza akwai wasu 'yan matsaloli. Shine aikin da ya fara yi a makarantar.
A to ai
Domin ganin an farfaɗo da wannan guraren.
Ka san kwanciya cikin nutsuwa, abinda ka kwanta da shi da shi kake tashi. In ka kwanta da rashin nutsuwa, to ko ka je karatun ma a rashin nutsuwa za ka yi shi.
Kuma aka yi ƙoƙarin ganin an gyara gurin, an sa fankoki, an sa haske, yadda ko a ina za ka iya yin karatu matsayinka na ɗalibi. Sannan aka samar da banɗakuna waɗanda duk wanda ya shiga zai ga zai iya yin biyan buƙatarsa a cikin waɗannan banɗakuna.
Kuma ka san mafi akasari ko da can ka sani a ƙasar Hausa, in ka zo kan gida za ka kwana, to abin da ake fara nuna maka kenan.
Yawwa. Sannan kuma ka san ita kanta kwalejin ya yi ƙoƙarin sama mata da tanki na ƙarƙashin ƙasa wanda zabuwa ce wanda za ta zo ta tara ruwa. Sannan in ta tara ruwa, sai a rarraba ruwan a cikin makarantar, ko da famfo ya ɗauke, to za a yi amfani da wannan, za a rarraba ruwa zuwa ko ina saboda gujewa ɗalibai su rinƙa fita waje wahalar neman ruwa.
Ƙwarai ma kuwa. Kuma ka ga Abokin rayuwa ne, don duk wata mu'amala da za a yi tun daga kan ibada da tsafta sai da ruwa.
Dole.
Wannan ma an kyakkyawan tunani.
Shi kanshi gurin in ba ruwa, kyakkyawan tsaftar shi
A ina, ai ba zai ma yiwu ba ma, ai babu nutsuwa shi ma.
To shi yasa sannan ɓangaren ɗakin bincike, library, waɗanda shi ma ya yi ƙoƙari a ɓangaren ɗakin bincike da library.
Ka san idan ba a samu wannan ba, to wani abu sai ka bar makaranta.
Eh, ya yi ƙoƙari ya samar da littattafai na zamani kala daban-daban a gurin. An daɗa bunƙasa gurin. Wanda dama guri ne wanda makaranta tana buƙata a ce library yana da duk irin
A ƙwarai ma kuwa, ba ɗakin karatu ai akwai haɗari.
To ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske A wajen ganin nan. Sannan in ka tafi kan asibitin makarantar, shi kanshi asibitin makarantar ya yi ƙoƙarin ganin ya faɗaɗa shi wannan asibitin na makarantar, ɓangaren lafiya.
Ɓangaren lafiya kenan.
Sannan shi kanshi asibitin a lokacin ba su da wani cikakken likita, sai dai ƙananan ma'aikatan lafiya, ma'aikatan jinya, wanda a Hausa muke ce musu yawwa.
Taimakon gaggawa dai kawai da wanda za a wannan.
To ya yi ƙoƙarin ganin ya faɗaɗa su waɗannan asibitin.
Asibiti.
Sannan an kawo babban likita an saka a wannan asibitin, an ƙara mai gadajen kwanciya, an ƙara yawan ma'aikata, an kuma ciccire abubuwan da ake ganin yanzu amfaninsu kamar ma ya tafi.
Ya tafi.
Wanda
A zamanance aka tafi da harkar lafiya.
Kuma aka tsallako aka taɓa su kansu masu bada tsaro, security, aka yi musu ofishinsu na dindindin, aka gina shi, aka tsaya kuma aka tsara shi, aka ba su duk wani abu da ya kamata a ba su na gudanar da aiki.
Turƙa shi. Kaga dai a nan zamu iya cewa makaranta ta samu abubuwa da yawa, tun daga kan zirga-zirga zuwa gurin da mutum zai kewaya, zuwa ɗakin karatu, zuwa kuma wajen da ma mutum zai ɗauki karatun darasin kenan.
Duka. An yi ga ruwan sha, Komai.
Duka waɗannan, ga kuma ruwan sha, ga lafiya. Kai, Allahu akbar.
Sannan ga su kansu ƙarin ma'aikatan. Idan da kana aiki kaza, aiki kaza kai kai kaɗai, kai Muhammad, sai aka ce to an ƙaro ma mutum biyu ko mutum ɗaya, ku zo aikin nan yanzu idan da kana yin sa kai kaɗai, to ku raba. Kaga ka samu sauƙi.
Ya zama Ya zama kenan a turanci da ake cewa teamwork.
Sannan bayan fa ɗakin kwamfutocin nan da aka yi na ɗalibai, su karan kansu ma'aikata, tun daga kansu masu bayar da darasin, lecturers ɗin kenan, da ma'aikatan ofis, duka an raba kwamfuta ta kimanin mutum 80, waɗanda duk a cikin makaranta a rarraba, waɗanda suke ma'aikata ne ga makarantar, waɗanda za su iya gudanar da aikinsu a sauƙaƙe. Tunda wani aikin yana buƙatar kwamfuta, amma ya ɗauki albashinsa, to ta yaransa zai yi
Ba zai iya ba.
Abin nan.
Sannan kuma gashi ta kwamfutar nan, musamman ta tafi da gidanka, wani aikin ma a ko ina zai iya kama ka. Gaskiya ne wannan.
Sannan kaga waɗanda aka samu masu matsayin karatun daktar wanda ya same su, bincike ya nuna mana cewa ba su wuce sama da ƙididdigar mutum 10 ba. Amma ya yi ƙoƙarin ganin mutum 10 nan ya ƙara aƙalla kaso 90 ma za a ce maka cikin 100, tunda mutum 10 ne ya mai da su 100.
A ƙwarai, har 90 ma.
Wanda ya ƙoƙarin ba da dama a fita a je a yo karatun, a zama daktan kuma a dawo.
Alhamdulillah.
Sannan su kansu ƙaruwar ɗalibai na makarantar, an samu aƙalla ƙaruwar kaso 80 cikin 100, tunda zuwansa ya yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi a faɗaɗa makarantar ta hanyar advert, ma'ana talla.
Talla.
Wani wanda yake wani gurin bai san irin darasan da ake ɗauka a wannan makarantar ba sai a zamaninsa. Duk da zuwansa ya sa kuma an ƙara wasu abubuwan, musamman sanda ya zo, ai ana yin digiri ne akan abu ɗaya, amma ya yi ƙoƙari ya ƙara aƙalla fannoni biyar na yin digiri.
Kenan.
In dai batun ilimi ne na zamani har ma da addini, ku kuke gaba. Garin Bichi, garin Alhaji Nasiru ubanmu mai martaba, Allah ya ƙara ci gaba.
Wato shi batun jagorancin Professor Bashir Muhammad Fage, ya yi iya ƙoƙarinsa a jagorancin da ya yi, saboda abubuwan da ya samar ɗin, ba kowa Allah yake ba wa dama ya buɗe ƙwaƙwalwa ya yi amfani da wannan basirar ya ƙwaƙulo irin waɗannan abubuwan ba.
Allah sarki. Ka san shi ai karatu daban, ilimi daban.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan Allah ya baka ilimi, to kana da dogon nazari da kuma hangen gobe mai ma zai zo.
To ka san shi fa sanda ya je shi ma business, ɓangaren gine-ginen su waɗanda makarantar za ta koma ta zauna a gurin na dindindin. School of Business, shi ne ya ƙoƙarin ganin an kammala wannan abun, ɗaliban kuma sun koma kamar yadda ya samu abun an fara ba a gama Sannan ya yi ƙoƙarin samar da sola, wanda ita ce aka samar aka sa a cikin makarantar a ko'ina, har a cikin gurin kwanan su kansu ɗaliban.
Ba a gama ba. Na'am. Wato kenan fitilu masu amfani da hasken rana.
Ya yi amfani da wannan
Ba ma akan iya layukan cikin makaranta ba.
Yawwa, ya yi amfani da wannan ƙwarewar wajen ganin, sannan ya samar da kyamarorin tsaro. Su kuma kyamarorin tsaron, ka san a baya an ɗan yi wani fama da rashin tsaro waɗanda ya ɗan daddami al'umma.
Al'umma.
Musamman shigowar wani yanayi da za a ga kowa ma ba za a yarda da shi.
Babu nutsuwa.
To sai ya kasance an samar da kyamarorin tsaro a ko ina a cikin makaranta, wanda har a yanzu duk abin da kake, hatta inda kake gittawa, duk akwai kyamarorin tsaro, sai dai wani ba zai san akwai kyamara a wuri kaza ba.
Dama ai ai tsaron kenan, in aka ce kowa ya sani kuma ai babu tsaro.
Sai To ya yi iya ƙoƙarin da ya kamata ya yi. Kuma ya yi iya jajircewar da ya kamata ya yi.
Kamar yadda mafiya yawan wasu daga cikin ma'aikatan da muka tattauna da su sun yi ƙoƙarin gaya mana irin ci gaban da aka samu ƙwarai da gaske.
Na san al'umma da yawa yau ne za su ƙara sanin wane ne Farfesa Bashir Muhammad Fage MNI. Saboda ka san shi Bahaushe ya yi magana, ya ce kamar mutum da mahaliccinsa.
Gaskiya ne.
Ba za ka iya yanke wa mutum hukunci ba har sai ka san waye shi.
Gaskiya ne.
Kuma a wayannan shekaru, kamar yadda aka bayyana, daga shekarar 2015 zuwa 2023, duk wannan abin da ake faɗa a tsakanin wannan lokacin aka yi.
To kaga ba akwai cikin irin abubuwan da ya kawo, musamman a ɓangaren ɗaukar darasin NCE, akwai abubuwan da ababen burgewa ne da ci gaba.
Allah sarki.
Tunda yanzu misali a ɓangaren department ɗin, ko in ce ɓangaren tsangayar da take koyar da ilimin koyar da manya, wanda ake cewa adult and non-formal education.
Education.
Da babu shi, kuma akwai buƙatarsa. Saboda kaga yanzu guri ne waɗanda idan ka kula da ita ƙaramar hukumar Bichi yanzu da kuma ita kanta makarantar, ita ce kamar za a ce center ta Kano ta Arewa.
Eh, ƙwarai ma kuwa.
Sannan akwai ƙananan hukumomi kamar Shanono da Kunci da Kabo da kuma Ganduje da ke yankin ƙaramar hukumar Kano, wannan To duk makarantar tana da irin waɗannan abubuwan.
Shanono, ƙwarai kuwa. Da Kabo, ƙwarai Da Dawakin Tofa ba.
Kuma abin da za a koyar shi adult and non-formal ɗin nan, akwai buƙatar 'yan kasuwa da suke yankin da irin waɗanda suka je suka ɗan yi karatun addini, waɗanda suka taso ɓangaren Arabiya, ba su ɓangaren boko ba, suke buƙatar su koyi rubutawa da karantawa da harkokin kasuwanci.
karanta. Tunda a zamanance.
Yawwa. To wannan adult and non-formal da aka sa, duk ɗaliban da aka yaye za su bayar da gudunmuwa wajen ganin an koyawa su kansu, wato matasan, da kuma waɗanda suke da buƙata manyan, wajen horar da su ilimin manya.
Gaskiya ne. Kuma samun ilimin nasu su ma sake dagewa ne akan 'ya'yansu.
Sannan wannan ECC da aka kawo. ECC yana da matuƙar muhimmanci domin shi ana koya wa mutum yadda zai koyar da yara daga tushe. Da ana ganin PS, Primary Education Studies, shine gaba. To yanzu shi kuma early childhood, ma'ana koyar da yaro tun daga tushe, tun daga nursery. Ana koya wa matasa da suke koyan neman, suke ɗaukar darasin koyarwa. Ana koyar da su yadda za su koya wa yara ilimi tun daga tushe.
Kaga wannan ma ba ƙarama ba ne, saboda shine mafari.
Sannan ya ba da gudunmawa wajen ita haɓaka makarantar da ɗalibai saboda rabon fama-famai da yi, ma'ana takardar da ciki izinin ɗauka wacce za a cike ka sa abin makarantar sakandare inda kai da firamare da shekarunka da waye. Ya rarraba kyauta musamman ga ƙananan hukumomin da suke yankin.
To wato kenan ana da buƙatar ma mutane su shigo ɗin.
Yawwa. To wani takardar, kuɗin sayan takardar bai da shi.
Allah sarki.
To sai zo ya raba wa'innan takardun kyauta. Yara suka riƙa cikewa suna shigowa.
Gaskiya ne.
Wani ya ga an bashi admission ɗin sai ya je ƙoƙari ya nemi registration, ko kuma wasu da irin 'yan siyasa ma ne suke ma biya musu.
Su biya saboda ake nema, gaskiya.
Dama takardar ce ita ce Babu, yawwa.
An ba da mafarkon abu.
To an ba da mafarin abu.
Gaskiya ne.
Sannan ya ƙoƙarin shigo da duk wasu wanda ka san traditional leaders, ma'ana shugabanninmu na gargajiya. Ya ƙoƙarin shigo da su cikin harkokin makaranta, musamman wanda suke kewaye da makarantar, domin hakan ya kawo samun sauƙin yin sace-sace a cikin makarantar. Saboda idan aka shigo da su aka ce an ba su ruwa da tsaki, makarantar nan a gurin ku take, ana kiran su meeting, an sa wasu daga cikin yaran su aiki.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
To idan suka ga mutum ya gitta ta wajen gidajen su zai shiga makaranta ta baya, za su riƙa expecting wannan wane ne.
Wato an yi amfani da ilimi a nan wajen, kamar yadda aka ce duk inda ka zo da ɗan gari kan ci gari.
Ko kuma an ce ana yi.
Ana ma yi, gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Yauwa. To Professor Bashir Muhammad Fage gaskiya wato mutum ne wanda yake da cikakkiyar basira.
To wai shi Farfesa Bashir Muhammad Fage MNI, to dole ne sai ya bar makarantar ne? Shekarun aikin ne a haka ko dai yaya dai?
Eh, to ai lokaci ne.
Allahu akbar.
Ba irin aiki ne naka ba na ɗaukar labari da za a ce sai ka kwashi shekaru masu yawa. A'a, su dama zango ne.
Amma ya ka auno ranar da aka ce ya zo zai sallama?
To muna kyauta zaton tafiyar tasa za ta zama alkhairi fiye da ma zaman Saboda alkhairin da ya shuka, muna fatan Allah ya sa alkhairin ya bi shi.
To Allah ya sa. Allah ya tabbatar, saboda ai shi alheri danko ne ko?
To baya faɗuwa ƙasa To shi yasa ka gane duk sanda aka zo ake magana akan jagoranci ko shugabanci, ko kuma ka je wani abu ƙyas wanda ba shi ba, kamar yadda muka saba, sai mu tafi bincike.
Allah sarki. ƙasa banza, gaskiya ne wannan. Allah sarki. Ai to ai sai da bincike.
Wato in ka ga manya-manyan gine-ginen da aka samar, musamman a Ganduje, ka ga manya-manyan gine-ginen da aka samar musamman a Kabo, wanda saboda fa yawan gine-ginen da aka samar da girman su ne fa Aka mai da ita kanta Kabon ma Federal Polytechnic.
To.
Cikin irin ƙoƙarin shi.
Wato kenan su duk waɗannan gurare da wadda aka samar a ci gaban da aka samu a ita Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da Kunci da Shanono da Kabo, dukkaninsu sun sake bunƙasa a tafiyar shi Farfesa Bashir Muhammad.
Ƙwarai kuwa, domin gine-ginen da zaka je ka samu a waɗannan guraren da aka yi, sai ka ɗauka, domin ina ne maƙurar birnin mu a Najeriya? Ba Abuja ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ɗauka kamar a Abuja ne.
Allah sarki.
Saboda irin makarantun da muke da su a nan, ba kowace makaranta take da irin waɗannan gine-gine da aka samar ba.
Tirƙashi.
Kuma wannan yana nuna jajircewarsa da ƙoƙarinsa. Sannan ba inda ya namijin ƙoƙarin da dole ma sai an yaba masa irin yadda makarantar ta dawo matsugunanta na dindindin, aka samar da gine-gine.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, saboda wannan zai kwantar da hankali, kuma shekara dubunnai in dai ana nan a raye, to wannan makarantar za ta yi alfahari da gurinta ne, kuma shine sila.
To ka gani.
Gaskiya wannan.
To saboda haka yanzu har sun tare, an tashi can an je an fara gudanar ma da aiki.
Shikenan.
A can wannan matsugunnin nata na dindindin. Wanda matsugunnin nata na dindindin ya fi shi ainihin matsugunnin da take girma, ya fi shi wadatar guraren da za a ƙara gine-gine.
Gaskiya kan cikar buri.
To amma mu kanmu da muka taso, wai wai muke ji cewa tana da wani guri. Tunaninmu ma Katsina Road ne gurin da take da shi. Amma sai muka zo muka ga ai wai ashe Gwarzo Road ne. Kuma dalilin zuwansa yasa aka binciko shi wannan gurin. Aka zo aka fara kawo aiki wannan gurin. Aka fara gudanar da aiki a wannan gurin. Aka ɗebi ma'aikatan da aka sa a wannan gurin. Wanda kuma aiki yanzu haka yana nan yana tafiya lafiya lau.
Masha Allah.
Duka a wannan gurin.
Gaskiya an samu ci gaba, kuma babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Dama ita Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Allah ya bata mutane daban-daban waɗanda sai dai mu ce Allah mun gode maka. Domin samun irin su Farfesa Bashir Muhammad Fage MNI ba ƙaramin fa godiya ga Allah ya kamata mu sake.
Saboda yanayin samun irin jajirtattu. To muna fatan wanda zai zo ya ɗora daga inda aka tsaya.
Da izinin Allah, da izinin Allah.
Domin ci gaba da gudanar da aikin kuma 100%.
Dan ka san shi wannan aiki yana buƙatar sake kulawa, tunda abu ne wanda kowa ya zo ya kamata a ce ya zama abun koyi wanda zai ɗora daga inda aka tsaya domin sake samun ci gaba.
Eh to kuma kaga duk da haka, a tsare-tsaren gudanar da shi kanshi aiki na makarantar, za a iya cewa ya canza ko an samu ci gaba sosai. Saboda ya yi namijin ƙoƙari wajen ganin ya canza taswirar shi kanshi aikin. Da wajen zuwan malaman, da wajen zuwan ma'aikatan na ofis ɗin, da wajen zuwan gudanar da komai.
Masha Allah, wannan abu ya zama abun a nuna kuma zakaran gwajin dafi waɗanda muke fatan duk lokacin da i waiwayo to ba zai hawaye ba, ya sake ganin wani ci gaba.
Gaskiya ne.
In dai batun ilimi ne na zamani har ma da addini, ku kuke gaba.
Duk wannan abubuwan fa da aka yi, ka san abun burgewa, kowanne gida idan ya cika gida zaka same shi a zagaye yake.
Eh to ai ita ɗin ma an yi ƙoƙarin haka.
Yawwa, alhamdulillah. Kaga kenan kowa ya riga ya san iya faɗi da girmanta.
Eh kaga ita kanta ta Ganduje a zagaye take. Wani guraren an rufe ta. Ba za ka shiga ba. Ita kanta sabon matsugunnin na dindindin na Bichi, aikin ma ake kayin da na'in har yanzu.
To. Ita ma a tabbatar da cewa in za ka shigo sai an sani.
Kuma katangar ta Eh, kuma duk wata iyakoki na makaranta wanda yake a gurin ya sani. Saboda an je an kafa alama wacce aka fi sani da signboard a gurin.
Eh, kaga kenan.
Sannan kuma duk inda guraren su suke a sauran ƙananan hukumomi, bayan inda aka zagaye ɗin, sauran guraren kuma za ka ga an ma sa masu kula da gurin, masu gadi.
Na'am. Babu cin iyaka.
Babu cin iyaka. Tana nan an tsaya.
To Ubangiji Allah ya taimaka ya ja kuma da zamanin shi Farfesa Bashir Muhammad Fage MNI.
Wato Muhammad, duba da yanayi na lokaci, masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha ta Express Radio mita 90.3 zangon FM da kuma masu kallon mu ta hoto mai motsi.
FM ba, Gaskiya ne.
A daidai wannan lokacin za mu dasa aya dangane da wannan tattaunawa ta musamman. A madadin
Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe.
Da kuma ni Zaharaddin Abdullahi Bichi, sai kuma ɗan uwa abokin aiki wato Abubakar Lawan, wanda tare da shi muka dinga gudanar da wannan aikin, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In dai batun ilimi ne na zamani har ma da addini, ku kuke gaba. Garin Bichi garin Alhaji Nasiru ubanmu.